Ƙasar Faransa tana roƙon ƙasashen AES da su bata damar ta dawo da aiki na jigila da jirginta Air France a cikin ƙasashenta. Sojojin ƙasar Faransa sun fara ficewa daga cikin ƙasar Chadi bayan sanarwar da aka fitar a makon da ya gabata na janye yarjejeniyar tsaro da take tsakanin ƙasashen guda biyu. Ƙasar Burkina Faso ta fara fitar da sababbin tuwon zinariye wanda ake sarrafawa a ƙasar a halin yanzu. Wannan su ne wasu daga cikin rahotannin da za mu tattauna a cikin shirin namu na wannan lokacin. Tun lokacin da gwamnatin CNSP wadda take mulki a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ta fitar da sanarwar tsayar da mu'amala da ƙasar France, to ita ma ƙasar France ɗin ta ɗauki aniyar dakatar da aiki na jigilar mutane da take yi a cikin ƙasashen na AES gabaki ɗaya, da kuma janye duk wasu jiragen ta wanda yake cikin ƙasashen mambobin AES, da sanar da cewa ta dakatar da jigilar mutane a cikin ƙasashen wannan. Duk da yadda ake da yarjejeniya ta musamman tsakanin ƙasashen ta fannin zirga-zirga da kuma mu'amala ta shige da fice a tsakanin ƙasashen da ake yi da al'ummomin ƙasashen. Amma ƙasar ta France ta yanke hudda ta kuma sanar da cewa ta dakatar da wannan aikin zuwa wani lokaci. To a farkon wannan makon ne wanda yake ƙoƙarin karewa ƙasar ta France take ta bin kan ƙasashen na AES da su bata damar ta dawo da jigilar mutane a cikin ƙasashen nata, da kuma tabbatar da cewa za ta ci gaba da biyan harajin da aka ya kamata ta ringa biya domin tafiyar da wannan aiki na Air France a cikin ƙasashen. Tuni dai ƙasashen na AES suka fitar da sanarwa akan cewa samsam ba za ta sabu ba, to dai ba za su amince da wannan ƙudurin na ƙasar ta France ba har zuwa wannan lokacin. Wannan labari shine labarin da aka tattaunawa a cikin tashar nan ta ƙasar France, wato France 24 France. Duk da dai ƙasashen suna cikin tafiya tasu ta musamman a halin yanzu, ba su wani ce ba tabbas ba za su dawo da aikin ba, sai dai sun nuna samsam a halin yanzu ba su aminta da wannan ma'amala ba, kuma a halin yanzu ba su da shiri na duba wannan buƙata ta ƙasar ta France domin tafiyar da wannan ayyukan. Wasu kuma suna gani wannan dai ramuwa ce ƙasashen suke yi domin yadda ƙasar ta France take ta shiga hanji da kudindine na cikin ƙasashen. Baya da haka dai, a ranar yau ƙasar France ta fara janye dakarunta wanda suke cikin ƙasar ta Chadi, biyo bayan sanarwar da kakakin gwamnatin na Chadi ya fitar a makon da ya gabata na dakatar da ma'amalar da take tsakanin ƙasashen ta ɓangaren tsaro, haka zalika da ƙudurin da suka ɗauka na cewa ƙasar ta France ta fice daga cikin ƙasar domin a halin yanzu babu wata ma'amala ta tsaro da take tsakanin ƙasashen guda biyu. Amma dai a sanarwar da aka furta an nuni da cewa wai mu'amalar tsaro ce kaɗai aka yanke a cikin ƙasar, sai dai kuma wasu masu fashin baki sun yi nuni da cewa soma-soma hauka zub da miyo, babu yanda za a yi a dakatar da wannan mu'amala ta harkokin tsaro in dai ba ana ƙoƙarin daina mu'amala ba ne da ƙasar ta France. Wannan da ya samo asali lokacin da shugaban ƙasar na Chadi ya kai wata ziyara ta musamman ƙasar Rusiya, inda ya gana da shugaban ƙasar Rusiya Vladimir Putin akan wasu muhimman abubuwa. Tun daga lokacin dai akala suka sauya tsakanin mu'amalar da take tsakanin ƙasashen guda biyu. Daga bisani ma kankankat ƙasar ta Chadi ta fitar da sanarwa akan cewa a halin yanzu babu wata yarjejeniya da take tsakaninta da ƙasar Faransa, duk da cewa a shekara ta 2021 an sabunta yarjejeniyar tsaro tsakanin ƙasashen guda biyu, amma haka da maraice kai tsaye aka fitar da sanarwa akan cewa a halin yanzu an dakatar da wannan yarjejeniya. To dai a halin yanzu dakarun na ƙasar ta France da ni sun fara kwashe yanasu yanasu daga cikin ƙasar ta France, wanda a yau mun samu cikakkiyar masanarwa wadda take nuni da cewa a halin yanzu sojojin sun fara fita daga cikin ƙasar ta Chadi, duk da dai ba a bayyana ina za su yada zango ba a cikin ƙasashen na yankin Sahel, ko za su samu wata mafaka ce a cikin makwabtan ƙasashe ko kuma dai za su koma gidansu ne. Wannan tambaya ce da mutane suke ta yi, amma zuwa yanzu dai ba mu da cikakkiyar amsa a wannan tambayar ta mutane. Bayan haka za ku ji cewa ƙasar ta Burkina Faso ta fara fitar da tuwon zinari wanda ake sarrafawa a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Wannan ita ce ma'aikata ta farko wadda ta ringa aiki a cikin ƙasashen. Hakan yana nuni da cewa ita ma ƙasar ta Burkina Faso ta kawo ƙarfi, haka zalika za ta shiga cikin jerin ƙasashen da suke yin tuwon zinare domin shiga cikin kasuwannin duniya wanda za su yi gogayya da manya-manyan ƙasashe. Ba shakka wannan babbar niyya ce kuma babban al'amari ne wanda ƙasar za ta samu kuɗaɗen shiga wanda ba su da misali.
Kamar da yadda kowa ya sani, ƙasar ta Burkina Faso ƙasa ce wadda take da arzikin ma'adanai a cikin ƙasa, wanda suka hada da ma'adini na zinariya a cikin ƙasar, wanda a 'yan shekarun baya tana haƙo zinarin ne tana sayar ma da wasu ƙasashe masu faɗa aji a cikin ƙasashen duniya. Wanda ita ƙasar ta Burkina Faso a halin yanzu tuni ta fara sarrafa zinaran a cikin ƙasar ta, inda nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za ta shiga cikin jerin ƙasashen da suke zuwa a baje kolin zinare a cikin kasuwannin duniya. Wannan dai babban al'amari ne wanda zai amfani ƙasar da ma mambobin ƙasashe na AES, wanda ita ma ƙasar ta Mali dai tana shirye-shiryen kafa irin wannan ma'aikatar a cikin ƙasar ta, wanda ita kanta takwarar ƙasar ta Burkina Faso tana da ma'adanai na zinari a cikin ƙasar ta, musamman ma a yankin nan da yake kusa da iyaka da Algeria. A wannan ɓangare tana da ma'adini na zinari sosai da sosai. Ita kanta ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana da wannan ma'adini. To ba shakka wannan ma'aikata ce wadda za ta taimaki ƙasashen, kuma za su ƙara mutunci domin fitar da zinari ta wannan ɓangare ya fi riba akan yadda ake sayarwa a 'yan shekarun da suka gabata. Da dai wasu daga cikin mambobi na ƙasar ta Burkina Faso suka je domin su gane ma idansu. Haka zalika aka fitar da sanarwar a hukumance akan cewa a halin yanzu tuni aiki na farko ya bayyana, wato tuni aikin da aka yi na farko na sarrafa ma'adini na zinaren tuni an fito da shi, inda ake bayyana ma mahukuntan ƙasa da irin kyakkyawan aikin da aka yi, wato na sarrafa wannan zinare a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a fitar da sanarwa a hukumance akan yadda za a sayar da shi da ma kuma inda za a kai shi domin a yi baje kolin shi a cikin kasuwannin duniya. Idan mun dawo ɓangaren ƙasar Chadi, shugaban ƙasar na Chadi ya samu ƙarin matsayi daga General de Brigade Marshal. An samu wannan matsayin ne bayan kaɗa ƙuri'a da aka yi tsakanin mambobi a cikin ƙasar ta Chadi a ranar jiya Litinin, wanda aka samu ƙuri'a mafi rinjaye wadda ta yi nuni da cewa a ƙara mishi wannan matsayi, wato irin matsayin da baban shi ya yi kafin ya kwanta dama a cikin ƙasar. Wannan dai shine matsayi na farko, wato matsayi na farko wanda kakaki na sojoji yake kaiwa, wato a ƙarin girma. Wannan shine ƙarshen matsayi, kuma ba shakka wannan matsayi ne wanda zai ba shi dama domin ya tafiyar da aikin shi salin alin ba tare da fuskantar wata barazana daga wasu ɓangarori ba. Da ni dai wasu suka fara tofa albarkacin bakin su akan cewa wannan matsayi ne wanda ya kamata a yi mai son barka, domin ko zuwa yanzu ya cika matsayin, ya cika a burin shi domin tabbatar da kai matsayin shi irin matsayin da baban shi yayi kafin ya kwanta dama a lokacin da yake kan karagar mulki. To duka duka iya abin da muka yi shirya muku a wannan lokaci, sai dai kuma ku sake taryawa zuwa anjima, za ku same mu ɗauke da wasu rahotanni wanda suka shafi ƙasashenmu na AES da ma wasu ƙasashen. Zandar TV Bentcat muke muku sallama.